أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine kaset na biyar a cikin jirgin kasan da muke yi na aƙida, wanda muke yi a cikin sharhul manzuma tilhaiya fi aqidatul ahli sunnati wal jama'a, talif Abi Bakrin Abdullahi ibn Abi Dawud Sajistani, wanda babban malami Salihu Fauzan Fauzan, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi sharhinsa. Kamar da mai kallo zai yi, maudu'inmu na yau shine da tauhidi kadai Allah subhanahu wata'ala yake haɗa zukatan bayinsa. Wannan shine abin da mu tattauna yau. Kamar yadda muka ji jiya, Malik ya cewa wa tasmu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Wannan babi yana magana akan cewa lallai duk lokacin da jama'a musulmai suke so su haɗu, kar su samu rabuwa a cikin su, Allah ya ce to mi riko da littafinsa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce kaɗai mafita. Babu da wata mafita yau, musulman yau na arewa ko na Najeriya ko na Afirka ko na duniya, ba mu da wata mafita da za mu dawo mu haɗa kanmu sai dai kowa ya dawo zuwa ga me? Kitabu wa sunna. Je mun buga misali, kowa ya san ba inda za a yi kanmu ya haɗu. Kai ka ce kitabu wa sunna, shi ya ce a'a, zai bi me? Kitabu wa sunna, zai bi da wasu abubuwa kuma. Ya ce zai bi Tijjani, kai ka ce ba za ka bi ba. An samu za ku ba samu ba. Ya ce zai riƙe Ahlul Bait, kai ka ce ba za ka yi ba. An samu za ku ba samu ba. Ya ce shi zai karanta Qur'ani ba ruwan shi da hadisi, kai ka ce za ka yi da hadisi. An rabu ko ba a rabu ba? An rabu. To babu inda za a haɗu, inda da gaske ake yi, to sai dai mu dawo mu ga me Allah ya ba mu mafita a wannan matsayin da muke ciki. To shine malam jiya ya mana sharhi a lokacin da Allah yake cewa wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni na hada zukatan wa'annan sahabbai naka. A lokacin Al-Khazraj da Aus suna kashe juna, suna yaki, Yahudawa suna ta hada musu makamai, suna kashe junansu. Manzon Allah yana zuwa da musulunci, suka ansa musulunci, sai Allah ya hada zuciyarsu da me? Da musulunci. Ashe da musulunci kaɗai ake hada zuciyar mutane. Me musulunci? Ita ce tauhidi. Allah ya ce manzon Allah law anfaqta ma fil ardi jami'a. Allah ya ce manzon Allah da zaka ce da duniya baki ɗaya, ma allafta baina qulubihim, baka isa ka me hada zukatansu ba saboda wani abu na duniya. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah subhanahu wataala ya hada zukatansu, ya sa soyayya a tsakaninsu. Shi yasa yau da kuke gani ba ma son juna. Kaga musulmi mai sunan musulmi, shi zai cutar da makocinsa, shi zai cutar da dan uwansa, shi zai cutar da yaransa da matansa da mamansa. Duk wanda me yake kawo shi? Wallahi rashin tauhidi ne. Amma in akwai tauhidi, Allah zai hada zukatanmu. Kaga Allah ya hada ka mutum baka san shi ba, amma daga ganin shi musulmi sai ka ji me kana kaunarsa, kana son sa. Ku duba ku ga mutanen Makka fa, ba su san mutanen Madina, mutanen Madina ba su san mutanen Makka fa. Amma sai ƙarfin musulunci me faru? Sai ga dan Madina ya iya sakan matan shi ce ka aure guda ɗaya, yana iya raba dukiyar shi ya baka rabi, yana iya raba gidansa ya baka. To dan Allah, idan ba bi imani, idan ba tauhidi ba, me yasa wannan? Kai ka ganin a Najeriya ko a duniya ko wata abu da na'ura da ƙirƙiro a ce mu so junanmu gabaki ɗaya? Babu shi. Amma tauhidi ne kawai kaga Ahlus sunna dan uwanka ji kana me, kana kaunarsa, kana son sa, baka ma san sa ba, wata la ranan ka fara ganin sa. Innahu azizun Hakim. Lalle Allah mabiwayi ne, Allah mai hikima ne. Duk wani hikimanka, duk wani tunaninka, wallahi bai kai na Allah subhanahu wataala ba. Shi yasa za ku gane ganganci da wauta namu na ɗan adam.
Wai Allah subhanahu wataala ya halicce mu, sai ga mana ga hukuncin da ya sa mana, ga tsarin da za mu bi mu koma gidan aljanna. Kawai sai muka ce ga wani bature can wai ya waye, wai ya rubuta wasu dokoki da za mu bi nashi, wai sai mu samu ci gaba. Allah wannan hankali zai ɗauka? Bature ya halicce mu, ya san me muke buƙata ne? Hatta bature da ya fara kawo democracy ya mutu, shi yanzu kanshi bai san halin da muke ciki ba. To ta zai mana amfani? Amma fa Allah da ya halicce mu wanda bai mutuwa, shi ya san halin da muke ciki, shi ya kawo mana mafita da za mu yi amfani da shi mu rayu har abada. Wai sai muka ajiye, sai muka ɗauko wani bature, baturen ma ƙazami, wanda in yi bayan gida ko wankewa baya yi. Wai sai muka ce wai shi za mu ɗauka, wai shi yake da wayewa, wata ya fi Allah wayewa kenan, shi yake da littafi wanda tafi na Allah. To jama'a, ya za a yi rayuwar mai kyau? Shi yasa ba abin da zai haɗa zuciyarmu, a daina yaudara. Jam'iyyar matasa ko na jarirai ne su daina yaudaran ku, ba abin da zai haɗa zuciyarmu. Wallahi ko kuɗi aka ba mu, wallahi zuciyar ba za ta haɗu ba. Sai dai an ci sa'a bakin mu ya haɗu, amma zuciya fa ba zai haɗu ba. A watannin ba na ko kwangilan haɗa kan al'umma, kun ga jin magana? Ai ba zai yi ba. Ai ƙarya ne, kowa ya san ƙarya ne kawai. Na ga sun je ne an raba musu wasu abubuwa sun zo. Ƙarya ne, ba wanda ya isa ya haɗa kan al'umman musulunci wallahi tallahi sai tauhidi. A bautawa Allah shi kaɗai, sannan abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai, shi kaɗai zai kawo haɗin kanmu. Amma ba inda za a yi mun ce a bauta Allah shi kaɗai, wani ya ce za a bauta ma Inyasi, za a bauta ma Tijjani, kuma ka ce mai zama ɗaya, ta yaya zai yi? Ba fa zai yi ba ba. Sai haka ya kamata mutane su gane a daina wajen jama'a. Na'am, za mu tashi a fala yu'allifu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشارح رحمه حفظه الله تعالى: فلا يؤلف بين القلوب كثرة الأعطاء وكثرة الأموال، بل هذه تزيد القلوب نفرة وتباغضا. مهما أنفقت من الأموال فلن تؤلف بين القلوب، وإنما الذي يؤلف بين القلوب هو القرآن والسنة. وقد حذرنا الله سبحانه وتعالى مما وقع فيه الأمم السابقة من تفرقها بعدما جاءت البينات، فقال تعالى: وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينات ليس لهم عذر لأن الله بين لهم، ولكنهم تركوا هذه البينة فتفرقوا.
Jannan na farko. A'a, rage shi, rage shi.
وقال تعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. وقال تعالى: فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am. Asharih Fauzan yake cewa fala yu'allifu baina qulubi kasratul ata'i. Kaga yawan ba da kuɗi, yawan kyauta baya ya haɗa zuciyar mutane. Ba zai yi ba. In dai haɗi ne na zuciyanku su haɗu, yawan kyauta bai bayarwa, amma me zai iya kawo? Zai iya kawo soyayya. Yayin da za a bi mu duka musulman arewa, a bi mu da miliyan 200 a ce mu haɗa kanmu, wallahi ƙarya, ba zai haɗu ba. Me zai haɗu? Bakin zai haɗu. Sai da lokacin da kuɗi ya ƙare wata matsala za a samu. Ban buga mana misali. Ai manzo Allah ya ce kyauta yana ƙara me? Soyayya. Amma fa ba asalin soyayya yake kawowa ba. Me yasa? Idan kana da budurwa yanzu sai kake ba ta kyauta, musamman misali kana saya mata abin 10,000 10,000, to sai wani munafisinka, wani wanda yake neman ta ku biyu, sai yake ba ta 20,000, me zai faru? Kaga ya ƙara raba zuciyanku kenan. To shi zai malake ga maka nan, yawan ba da kyauta baya haɗa zuciya, sai dai ƙara me? Ya ƙara raba zuciya. Yawan aka raba mana miliyan 100 100, misali Saudiya ta raba miliyan 100 100 ta ce gashi kan mu yaɗu, sai Iran ta zo da nawa? Miliyan 200. Ya kuke gani? Ta ce mu rabu, me zai faru?
Rabuwa zai. Sai aka kyauta ba zai ba kuɗi, a raba kuɗi zuciyan ba zai haɗu ba. Shi sa mala ya ce wa kasratul amwal, da yawan ba da kuɗaɗe, bal hadi tazidu qulub tafarruqatan nufratan wa tabahudan. Wannan zai kama zuciyar mai nisanci ne da ƙiyayya kawai. Ku je ku gwada a kawo kuɗin, amma wani yana zuwa ya kawo wanda ya fi wancan, sai a me za ku rabu ne kawai. Saboda haka ishe kuɗi ko a buɗe wata jam'iyya ko a yi wata shirme ba zai haɗa kanmu ba. Ƙa'ida ne Allah ya sa, sharaɗi ne. In dai muna son kanmu ya haɗu da gaske, rabuwan kan ya dame mu, matasa ya dame mu, to mu dawo mu bi me Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kawai. Shikenan. In ka ce Allah ɗaya, na ce Allah ɗaya, ba shikenan ba. Yanzu me ya haɗa mu da arna Christian ba ma ƙaunansu? Mun ce Allah ɗaya, sun ce me? Allah uku. Arabu ko ba arabu ba? Sai kai ka ce Allah komai Allah ne, sai mu haɗu da kai? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai haka daina wani ɓoye-ɓoye, ana zuwa ana ba jama'a wahala, ana tare-tare ce a je hall kaza a yi taron kaza, a je hall kaza a yi taron kaza, kuna ɓata lokacin ku ne, kuma kuna ƙara me raba kan al'umma ne. Domin duk lokacin da ka ƙirƙiro wata jam'iyya ko ka ƙirƙiro wata fati, ka ce ga wata fati wai musulmai a zuwa kuna wajenta, wani ma zai je buɗe wata, kuma daga nan ƙiyayya me ƙiyayya ya fara. Saboda haka wani jam'iyya, wata fati, ba da kuɗi, conference conference, na rantsi da Allah ba zai haɗa zuciyarmu ba. Me zai haɗa zuciyarmu? Kawai kowa ya tuba, kowa ya bar abin da yake yi, a dawo me? A dawo a Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce mafita kadai. Shi yasa za mu ci gaba da faɗa wa jama'a, ko sun fahimta ko ba su fahimta ba. Mu ba mu da wata dabara, ba mu da wata tactics da muke da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mu dabara kuma ya gaya mana. Shi yasa muke faɗa muku a dawo addini kawai, a bar maganan ɗarika, a bar maganan shi'a, a bar maganan ƙadiriyya, a bar maganan ƙalaƙato, a bar maganan dimokuraɗiyya. Don muka ce dimokuraɗiyya sai a ce ‘yan Boko Haram, shikenan mun ji. Mu ‘yan anti-democratic ne, mu ba ‘yan dimokuraɗiyya ba ne. Kai kuma me ke za mu kira ka sunanka? Idan muka ce democracy haramun shirka, sai ka zage mu, kai kuma me sunanka? Kai kuma ɗan shari'a shirka ko? Ka kai ma ka ɗauka layinka kenan. Shi yasa mujarradin baka sukan ɗarika, baka sukan democracy, kana sukan me? Shari'an Allah ne fa. Kuma za ku haɗu da Allah. Saboda haka wannan shine duk abu wannan tarikacen banzan da wofi. Me yasa? Saboda sun saba wa littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya aje son zuciyar shi, mu dame littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai cewa innamal ladzi yu'allifu bainal qulub huwa alquran was sunnah. Abu kadai da zai hada zuciyar mutane shine me? Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce. Babu wannan babu haɗin kai malam. Kaga yanzu wannan Qur'ani da sunnan fa shi za ga ya haɗa dan zuciyar Bahaushe da me? Da Iyamuri fa. Ka gaya mun wani kuɗi za ka iya ba Bahaushe da Iyamuri su zauna waje ɗaya? Babu. Babu fa. Amma ana cewa gani Iyamuri ya musulunta da gaske, sai ga me? Yanzu ya da ɗan uwanka kawai. Duk wani kiya da kake mishi za ga ta wuce kawai. To wannan ita ce ƙarfin me? Ƙarfin tauhidi. To shi sa inda riku su tuba, ƴan Ƙadiriya, kowane ɗan banza ya tuba. A dawo me? Mu dawo mu ribi Alkur'ani da sunna. Ka ce ka da Allah, ka ce ka da manzon Allah, ka ce kalmar shahadan ka la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To mi shi aikace mana. Mi shi aikace inda gaske ne mana. Duk abin da za mu zaka na kai mu fa duba Qur'ani. Duk abin da za mu zaka na kai mu fa duba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan fa rayuwar kuma komai zai mana sauƙi. Wa qad hadharana Allah subhanahu wa ta'ala mimma waqa fi umam sabiqa min tafarruqiha ba'da ma ja'at al-bayyinatu. Fa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ja mana kunni game da al'ummomi da suka wuce a baya. Sune waye? Al-yahudu wan nasara. Allah ya ja mana kunni cewa kan mi aiki irin nasu. Idan muka yi aiki irin nasu, me zai faru? Za mu samu sakamako irin nasu. Wannan shine aikin Allah, wannan ita ce sunnan Allah. Kakka yadda wai ka sunan musulmi ne, ka zo ka ce Allah goma ne, sai ka je lahira ka ce ainihin musulmi ne, amma ka ce Allah goma.
A'a, Allah zai maka hukuncin da ma me laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah ya ja kunnin mu sai da sun rigage mu zuwa. Sai Allah ya ga mana kuskuren da suka yi, kafirci da suka yi, da aikin alkhairin da suka yi. Sai Allah ya ce kan mi wannan aikin kuskure da suka yi, kan mi kafircin da suka yi. Idan muka yi kafirci da suka yi, wallahi Allah zai sa mu inda ya sa su. Shi yasa Fir'auna ba guda ɗaya ba ne. A kowane zamani, a kowane lokaci akwai Fir'auna. Duk wanda ya aiki na Fir'auna, mai sunansa? Wallahi Fir'auna sunansa. Shi yasa Abubakar Siddiq ba ɗaya ba ne. Wallahi duk wanda ya aiki na Abubakar Siddiq zai same sakamako irin nasa. Wannan fa ita ce sirrin kissoshi da Allah ke kawo a Qur'ani fa. Allah bai taɓa kawo muku kissa a Qur'ani ba dan ka ji kai me Allah sarki haka ya faru, kai Asiya mata Fir'auna ta sha wahala, kai kai kai, ba fa Allah abin da ya kawo maka ba kenan. Shi yasa Allah ya kawo kissa sai ce inna fi qisasihim ko ayatul ulil albab. Kawai Allah ya kawo maka kissa ne kaman kai ne in ce maka kar ka bi wancan hanyar, jiya da wani ya bi ‘yan daba sun tare shi a irin wannan lokacin. Da Allah sai ka bi ‘yan daba suka tare ka, laifin waye? Za ka ce laifina ne? To haka fa Allah ya mana, ya ce Yahudu Nasara mun ba su littafi, sai suka watsi da littafin, kowa mai ya kirkiro abin da yake so, sai suka rabu. Mu ma yau da muka yadda Qur'ani muka ajiye a gefe, sai kan mu yaɗu. Kuma yadda Allah bai san me yake ba kenan. Yasa duk abin da muka yi irin nasu, za mu samu sakamako irin nasu, ba mu fi su da komai ba, ba abin da muka fi su da shi. Wani sifofi ne guda biyu Allah ya faɗa a Qur'ani wanda ya zama mu al'ummar Muhammadiyya, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muke da me, muke da falala akan sauran al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ko ta'muruna bil ma'ruf. Kaji dalilin. Yanzu mun aje me al'amru bil ma'ruf wa nahyi munkar, mun aje shi a gefe, ba ruwan mu. In ga mutum yana zunubi yana saɓala ga ce oho la yadurukum man dalla idza tadaitu, ya ce ba ruwanka, ai kowa kansa ne. Wannan fa abin da sahabbai suka yi, in suka ga banna ba sa bari. Allah ya ga mana Qur'ani, su kuma Yahuda suka ga banna sai su bari, ko kushe ta ba sa yi. Yau ba haka muke ba? Oh, nothing concern me. Ah, everybody getting on grave abi. Wallahi shi yasa Allah ya tsine mai Yahudu wa Nasara. Wannan kawai abin da ka faɗa shi suka yi. Shi yasa manzo Allah ba mu umarni, duk inda muka ga ɓaci, muka ga abu da ba daidai ba, mu yi magana. Duk inda ka je, ko a wajen aikinka ne, amma ba ka da wannan ƙarfin imani saboda ba ka a musuluncin, ba ka yarda da abin da kake yi ba. Magana aka ce ka yi magana yana duka ne? In a gidanka ne ko kana da ƙarfin sa duka, in akwai wanda kake da iko shi kana da ƙarfin ka duke shi. Amma in ya zama wajen da baka da ikon duka fa, sai ka me magana da baki. Ba ga yanzu magana da baki kaɗai muke yi ba, to ya abin da muke da shi kenan yanzu. Idan baka iya magana da baki fa, ka kyamata a zuciya. To mafi sharrin bala'i da ke damun mu a wannan zamani shine wai saban Allah ya koma ado, saban Allah ya koma soyayya. Ka ji bala'in da muke ciki. Ba ma fa maganan wai ka ji zafi a zuciyanka ba, a'a, yanzu saban Allah ma shine ado, shine wayewa, shine ci gaba. Kaga na magana kuma ka ce wai ka ki jini ko ka ji a zuci ko ka iya magana. Yanzu kana da mata, kana so ka burge ta, ka ɗauke ta ku dinga yawo ba ta da hijabi a ciki. To sai a ɗauko hoto a sa a status ko forever and ever a hellfire ba. Ba san me suke ba. Ba maganan wai ta yi saɓa wa Allah ta ji zafi. Da yana cikin alaman imani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi lokacin da kai saɓon Allah ka ji me nadama, ka ji zafi a zuciyanka. To yau fa ba haka muke ba. Ba haka muke ba. Za a ɗaura aure ne, an tafi an je an kama hall, sabon Allah ne fa. To amma shine abin burgewa, shine jin daɗi. To dan Allah sai Allah ya mana rahama. Yahudawa laifin ko suke gani fa, sun san laifi ne amma ba sa magana, sai su shiru. Allah sai ya tsine musu albarka. Mu kuma yau laifin ne muka mai da shi rigan ado, sai Allah ya sa mana albarka. Yasa ko kun yi ko kun so, muna cikin tsinuwan Allah a wannan zamanin. Kuma la Allah ba zai ɗauke ba har sai mun dawo addini. Ko da ganin abin da muke rayuwa musulman yau, ka san muna cikin tsinuwa ko? A kashe mu, a kashe mu, a kashe mu, a kashe mu, kuma abin da zai faru. A talauta mu, a talauta mu, a talauta mu, ba abin da zai faru. A zo a gaya muku ƴaƴanku za mu mai da su karuwai, kuma ba abin da ya faru, kuma sai an mai da su karuwa.
Kai ka san in ba tsinuwa ba, me wannan? Wala dole sai dai in tsinuwan Allah ne ya faɗo a kanmu. Yanzu ba ga ajiyar sun ƙara dawowa ba? Ko kai kake cewa sun yi awarding makaranta 300 ko? Makaranta 300 wai United Nation to awarding a Katsina. Wai gwamna karen Yahudawa, ba gwamna ba, karen Yahudawa ya fito yana murna. Makaranta 300 a jihar me? A jihar Katsina, amma babu na Islamiyya ko ɗaya. Kuma wannan mutane kuce suna son ku da alkhairi? Kuma ƙarya ne, ba bokon ba ne a gabansu. Mu Najeriya mai amfanin boko yake mana? Ku gaya mana mai ƙera ashana a Najeriya guda ɗaya, ku gaya mana waye? Duk bokon namu ba mai ƙera ashana. Duk bokon namu injiniya ɗin waye? Babu mai yin janareto a Najeriya. To ina bokon namu? Shekara nawa muna bokon? Shekara nawa? Kuma ko yau ka taso ka ce za ka ƙirƙirin suka gane sai su kashe ka. To wannan ne suke so ku yi bokon? Suna so su mai da 'ya'yan musulmai kawai karuwai. Kuma nan gaba a taso mace ta ce ba za ta yi aure ba kuma tana da 'yanci. Wannan fa child right ɗin da Obasanjo ya sa hannu ne fa tun a lokacin, shi ne fa yanzu ake so a implementing nashi da ƙarfi da yaji. Shi su Tinubu ba ruwansa. Tinubu yana so mai da Najeriya mai Africa, European ne yake so mai, yana so kudu Turai ne. To duk abin da za su kawo ya sa hannu su taimaka ya ci dream ɗin shi zai yi, shi ba abin da ya shafe shi. Yanzu an je an buɗe makaranta 300 fa, 300, United Nation fa. Amma ba kullum ana kashe mutane a Gaza, United Nation me ta yi? Ko ita taimakon nata bai zuwa can ne sai nan? Kuma me yasa ba buɗe makaranta 300 a ina? A kudu ba, me yasa ba buɗe a Enugu ba? Su ɗin sun yi bokon ne? Ana so a ɓata tarbiyyar 'ya'yanku. Kuma kuna gani yanzu ba mun faɗa ba, zai faru, ba abin da za ku iya yi. Tsinannu kenan. Wannan shine tsinancin da ake magana. Allah ya ga tsine mana, ya kwashe mana albarka. Za ga ba ma iya komai, za a ci mana mutunci, a ci mutuncin addinin mu, ba abin da ya shafe ka. In kai ji zafi ne sai kai ta Bahaushe ko, to Allah sa mu dace. Haka Bahaushe yake. In ya ji, ya ji, ya ji ta ɗan dame shi ne ma, ce to Allah sa mu dace. Da kuma abin shi ci gaba da baccinsa. Haka za mu ci gaba da rayuwa? A gaban mu a mai da 'ya'yanmu karuwai, a mai da ƙanninmu karuwai, a hana su addini, kuma a ƙarshe wutan jahannama za su tafi. Wutan jahannama za su tafi. Ba abin da za ku iya yi. Babu. Saboda Allah ya ga ya sa rauni da ƙasƙanci a zuciyar naku. Haka manzo Allah ya faɗa. Tsoro kake ji yanzu. Kar ka fito kai magana ce kai wannan musulmi ne, a kashe shi. Ko ku kulle shi. Dama haka suka faɗa. Suka ce wallahi idan aka zo wannan zamani, suka ga mutum mai addini, ko sa shi a prison ko su me, ko su kashe shi. Abin da suka faɗa kenan. Sai kuma kana tsoron mutuwa. Dan Allah in ba su kashe ka ba za ka mutu ko ba ka mutu ba? Wanda ya mutu, wanda suka mutu a ba su suka kashe su. Kowa je lahira zai ga abin da ya aikata. Shi yasa Allah yake mana me? Yake ja mana kunni. Ina so nuna muku kissa da sirrin Qur'ani ne na kissa. Idan Allah ya kawo kissa a Qur'ani, kamar yana ce maka wane, in aikin alkhairi ne kai irin wannan, in aikin sharri ne kar ka yi. Shi yasa a cikin Suratul Anbiya da Allah ya tattaro annabawan nan guda 17, sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Fa bi hudahu iqtadi." Ka bi me? Ka bi shiryansu. Haka aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani annabi da ga Allah ya kawo maka kisan shi, yana ce maka ka bi wannan shiryan nasa ne. Duk lokacin da Allah ya kawo maka labarin ƴan wuta, mutanen banza, sai Allah ya ce me? Kakka bi me? Hanyansu. Shikenan ma'anin amfanin Qur'ani a wajenka. Amma yau kuma da Qur'ani me? Abin gasa ko abin samun kuɗi, walima. Kawai sai dai a zo a tare da Qur'ani ana girgiza kai. Ba abu ruwansu abin da Qur'ani ya ƙunsa, me yake ce musu. Malam, akwai aiki fa. Ba ta inda ba a duke mu ban ga muku. Ta wajen Qur'anin an gama da mu, dan Qur'anin kawai a baki ne. An riga an rusa mu ta wajen. Kishin addini babu. An sa maka me? Kishin matanka. Yanzu duk matsalar mu me ya shafe mu, me za mu samu mu ci? Shine kawai matsalar mu fa. Ba je ke ga muku in yaro ya sa, in ka ga yaro yana makaranta addini babu admission ko? Na a yanzu aya cikin ma ka mu hisabi. Tsakaninku da Allah, a cikin mu a ce akwai wani ɗan kasuwa da zai tawo nan, sai aka ce kai za a sai kaya a shago.
Kuma wani ɗan miliyan 1 za a samu manaja. Amma fa ga lokacin karatun nan yayi. Ya zai yi? Kuma an jima ka ce kana da imani. Su fa sahabban da ka je Allah ya be su, haƙura suke da duniya. Haƙura suke mai da duniya. Umar bin Khattab su bi ne. Sai ga ba zai yi duka mu je kasuwa ba, za mu yi asaran lahira. Sai aka yi lissafi, kai in ka zo karatu gobe in je kasuwa. Aka fa ake yi fa. Ka je ka nima halal ɗinka, amma addininka shine a gaba. Wallahi Ibn Qayyim yake cewa in ka so ka samu ka warkar da zuciyanka daga shubuha da sha'awa na duniya, ka samu littafin Ibn Qayyim, Madarijus Salikin da sauransu. Na rantse da Allah yake cewa fa addinin musulunci ko ilimin addini ya fi muhimmanci akan numfashin da kake sha. Haka ya faɗa. Ba fa shagonka ba, ba fa kuɗin da kake samu ba, ba fa matarka ba. Ya ce ya fi mai muhimmanci akan me numfashin da kake sha. Ya ce domin idan numfashinka ya tsaya me zai mutu? Ya ce gangan jikinka ne ko zai mutu. Dama wata zai mutu ai. Ya ce shi kaɗai zai mutu. Ya ce amma idan ba koyi ilimin addini ka san Allah ka bauta masa ba, ya ce jikin gabaki ɗaya ya mutu. Domin gangan jikin ya mutu, ruhin kuma ta mutu. Kaga mutuwa nawa kenan? Mutuwa biyu. Dole mu je mu yi me mu cajin imaninmu. Wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'budun. Yahudawan da kuji ana tsine musu a Qur'ani, lu innal ladina kafaru ala lisani waye duka da kaji Allah ta tsine musu ga abin da suka yi nan. Rayuwar da muke yi yau shi suka yi a baya, Allah ya tsine musu. Ba ruwansu da laifin da ake yi, kowa ya iskancin shi, ba abin da ya shafe su. Littafin su zo su kwankwance su da wanda suke so su da suke so. Yau duk malaman koyi Najeriya ba haka suke ba. Shi yasa nake ga malaman Najeriya su ji tsoron Allah. Su kare su za Allah zai fara tsuma a wutan jahannama. Dan malami ne na farko da za a fasa a wutan jahannama. Malaman naku ko sun zaɓa ɓangaren da zai karanta ya ma Allah sunan ɓangaren. Suna ta cin amanan ilimi, suna ta cin amanan jama'a. Ba sa gaya mutane gaskiya. Ba sa gaya mutane gaskiya. Amma abin da yake mamaki shine in kai ka ɗauki wannan malaman namu, shekarunsu a zamaninmu, a shekarunsu na yanzu haka a ƙuruciyansu, irin wannan karatu suke yi ba. Duk wani malami ka sani a Najeriya, malamin sunna a ƙasar nan, irin karatun da muke yi shi fa suke yi. To me yasa suka canja? Me yasa suka canja? Saboda duniya. Yana tsoron mutuwa, yana tsoron talauci, ya tara 'ya'ya, bai so a kashe tafiya ba su, amma fa zai mutu. Shi yasa mataki na farko da aka sa a zuciyanka, kakka yadda ka sa tsoron mutuwa a zuciyanka, domin aikin banza aikin wofi kake yi. Aikin me? Banza aikin wofi kake. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Babu makawa sai ka tafi. Ka je kai lissafi ne, kai ciniki da Allah, ka mutu akan me? Akan addini. Duk wanda bai mutu akan addini ba zai mutu akan duniya. Wanda ya mutu akan addini shi ya nasara, wanda ya mutu akan duniya fa ya asara, wuta zai tafi. In aka ce asara ana nufin dan wuta kenan. A daina rufe abin, ya kamata ba fito da mutane fili. Zalika huwal khusranul mubin. Asara, in ka ji a Qur'ani asara, to wuta Allah yake nufi. Ba na nufin ka so kaya farashi ya faɗi ba, ba shi Allah yake nufi ba. Shi yasa dole mu tashi mu sa ruhin addini a cikin zuciyarmu. Zama addinin ka shine a farko, kishin addini shine a farko kafin wasu abu. Amma idan ba haka ba, wannan tsinuwa da muke ciki aka shiga tafiya. An kusan zuwa wata da ma lokacin ya zo da turawa su dinga shiga gidanku, ba sai turawan ya zo ba, matanka ya ce a'a, ko makaranta ko ka sake ni. Ba yanzu ko makaranta ko ka sake ni, ko in je aiki ko ka sake ni. Shi yake ciki yanzu. ‘Yarka kuwa daman tana zuwa shekara 7, 10, yanzu 11, ta fita a hannunka, ta koma hannun waye? ‘Yan iskan demokradiyya sai da suka juya da ita. Amma a ɗan kwanaki kaɗan har makaranta 300 a jiha ɗaya. In ka san mutane ai sun shirya. To mu yanzu makaranta nawa muka shirya mu buɗe na addini a jihar? Ina masu kuɗin mu suke? Ina masu kuɗin? Dama 'yan siyasa nan karnukan Yahudawa ne, ba a sa su a lissafi. Ina masu kuɗin suke? Mutanen fa yaƙin mu suke yi, yaƙan mu suke, me yasa mu ba za mu yaƙe su ba?
Ko muna jira Allah ya sauko da mala'ika ne daga sama zo su yaƙi mutanen? Suna yaƙa mu da dukiya, fito da mu dukiya mana. Shi sa Allah ya ce me allazina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Allah ya ce kafirai fa a tunda suna tattara kuɗi ne domin su bayar da su me batar da mutane akan addini. Allah ya ce za su ciyar, amma a lahira zai musu me bala'i da azaba. Ba sa bacci fa, ba sa bacci, kuma kullum dukiya suke ɗauka suke sawa don me kare addinin musulunci. Shi yasa masu kawo muku demokradiyya, saboda demokradiyya tana taimaka musu, tana taimaka musu. To mu yanzu ina 'yan jihar Katsina, wani mataki suka ɗauka? Ai ya kamata a ce aƙalla a ƙasar in sun buɗe makarantar boko 300, a samu a buɗe makarantar mai addini guda 50 kawai. Makarantar addini fa mai sunan addini fa, wanda zai karantar da mutane jihadi, ba wai wazo ana ta mai wani tara an zo waliman sauka, an zo ana hawaye, an jejjefa kuɗi, wani iskancin banza, iskancin wofi ne. Ba irin wannan ba. A buɗe makaranta akwai mutane kishin addini, akwai musu jihadi, akwai musu san addini, akwai musu sarkarwa saboda addini. Abin da ya kamata fa yanzu a koma yi kenan fa. Ba wai ka zo ka buɗe ka zo ka haɗa musabaka ba, a zo a haɗa mai sauka walima a bashi miliyan kuɗi ya wuce. Ba wannan fa in muka ci da wannan fa za mu ci gaba da zama cikin mai bala'i da masifa ne. Yanzu ina masu kuɗin Katsina, makaranta nawa za ku iya buɗewa saboda ku takulin wancan matsalar? Yanzu kana zuwa ka buɗe makarantar ma za ki haka ɗan ta'adda, kuma wai ɗan uwanka musulmi ne fa mai sunan Muhammadu, ya ce ai ɗan Boko Haram ne, ɗan ta'adda. Amma su wa'ancan turawan bai kira su kuma ba, me zai kira su? Civilized, sun ci gaba ko? Suna son wallahi ci gaban mu ne, shi yasa suka buɗe mana. Yanzu ka je ka duba gidan rediyo in ana hira da iyayen yara, har muna ta to mun gode wa Allah. Wai ta tana munna wai an kawo musu ci gaba. Ai babu ci gaba da ya kai addini. Ko mu gane wannan ko kuma me mu ci da zama a cikin masifa. Shi yasa mu gane duk kisa a Qur'ani Allah yana umartar mu ne ko mu yi irin abin ko kuma me mu bar irin abin. Wannan shine Qur'ani. Allah yake ba mu labari yake cewa wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Allah ya ce Yahudu wa Nasara fa da suna zaman lafiya, ba su me rarrabu ba sai da aka sauko musu me da littafi. Mu ma da ana zaman lafiya ko, amma sunna tana zuwa ƙasar nan fa sai aka yi me rabe. Haka abin yake. Mutane za su iya haɗuwa akan me ƙarya, amma lokacin da gaskiya ya zo fa zai bayyana kowa. Ai da ƙasar nan kafin fitowar Izala me ya faru? Kana ji ana wani hayaniyan aƙida ana kaza, duk da ake za a je suna a ɗan cika, za a yi kaza, a ɗan sa laya duka. Amma ana saukar da bayyinat fa sai aka rabu. To haka al'umma suke. Shi ɗan adam lokacin da ya ji gaskiya kuma lokaci yake mai ɓanɗarewa. Yau da kullum irin katin da muke yi, irin katin da malaman ku suke muke yi, da ba ka jin mu da faɗa da kowa. A cikin lokacin muka fara fitowa muna da awa kawai muna kantar da tsarki, alola, hukuncin aure, fiqihu, a ta kullum muna fiqihu. Wala ba ka jin mun yi rikici da kowa ce kai kaga wani ɗan saurayin malami can kai yana burge, ba ruwan shi. Amma lokacin da ka ce a zo a yi gaskiya fa, ayya, baka ji abin da inda riku suka ce ma Dr. Bashir Umar ba, wai shi ba ruwansa bai taɓa aƙidan kowa, ya ce Allah sarki, kun zuba masa da mutunci na ba mutunci ba ƙara masa ba. Mala ya ce laisa lahum uzurun. Duk lokacin ɗan adam zai ɓace za ga bashi da wani uzurin ɓacewa. Yau da muke kin addinin, yau da bamu da kishin addinin, me uzurin mu? Musulman Najeriya, musulman Arewa, me uzurin mu na wannan lalacewar da muka yi? Na kafircewa Allah, na munafunci da muke wa addinin Allah, me uzurin mu? Ga Kur'ani, ga sunna a gidan kowa a ko'ina, ga malamai a ko'ina, kiran ku suke ma kyauta fa ka zo kai karatu ba. Gaskiya kenan ai. Kyauta ake kiran mutane zo su karatu. Ban san wani majalisi da ake karatu da ake bin malamin ba. Sai dai na ƙungiya ne wata ila. Amma ban sani ba. Amma boko fa za ka yi ajiye bature zo na maka karatu ne haka, ai duk numfashi ɗaya yake sha dala ne take tafiya. Amma kuma na zaga mutane sun taru, na zaga mutane sun ɗauka sun fi ɗaukar shi muhimmanci. Ba mu da wani uzuri fa. Babu wani da yake da uzuri a cikin shugabannin na 'yan demokradiyya, ba su da uzuri a gaban Allah ba.
Ba su da uzuri a gaban Allah. Babu uzuri ga duk wanda ya san cewa wannan abu da ake kai kuskure ne yake bi, babu uzuri a lahira. Babu uzuri a lahira. Wallahi ni ina ganin mutane ban san lahira ba ne, kuma gaskiya ne. Wallahi duk wanda ya gan shi ya shiga demokradiyya, na rantse da Allah bai san Allah ba, kuma wallahi bai san lahira ba. Amma wallahi idan ka san Allah ka san lahira, wallahi ba za ka yi demokradiyya ba. Ko kansila ka ce ka fito, wallahi ba za ka fito ba, inda ka san bala'i da masifan da yake kanka a lahira. To amma ba me ba imani da lahira ba. Shi yasa yana cikin gane alamun mutane cewa ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da ranar tashin kiyama ba, za ga mutum yana abin da ya ga dama. Sabon Allah zai ta yi free abinsa. Yanzu yan siyasan ku, yan demokradiyyan ku, ba ga abin da suke ba, free. Mutum ya kiba ya hau jifa-jifai, wallahi bai san Allah ba. Shi yasa a cikin suratul Mutaffifin Allah ya ce wailul lil mutaffifin ko? Sai Allah ya ce me? Allazina idza ala nasi. Sai Allah ya ce ala yazunnu ulaika. Allah ya ce wayancin da suke wannan toye mudun, suke wannan mugun aikin, wai ba sa tunanin cewa za a tashe su a gaban Allah ne? Ashe in kana tunanin za ka tashi a gaban Allah, dole ka rage me? Ka rage wani abu. Dole ne. Mudu ko suke karkatawa fa, Allah ya ce wannan ba sa tunanin za a tashe su a ranar kiyama ne? To mun ko yanzu a Najeriya me ba yi? Me ba yi? Kowa abin da gada ke, rayuwar dabbobi muke. Wallahi abin da gada kake, abin da gadawa nake. Ba uban da ya isa ya hana ka, ko ba haka ake cewa ba? Ba wanda ya isa, saboda babu doka, babu shugabanci. Babu shugabanci a arewa ba. Kaga ja kira wancan sarakunan, a ƙarya ne wallahi. Allah, sarakuna ba shugabanni ba ne. Har malaman wallahi ba shugabanni ba ne. Wallahi babu shugabanci a Najeriya. A cikin al'umman arewa musulmi wallahi babu shugabanci. Kai yanzu ma gidanka ma ya ƙwace maka. Ana maganan waje. Gidanka yanzu ya ƙwace maka malam. Eh, shi za ku yi ganin saki yana yawa. In ka dage ka ce dole kai sai addini za a yi, to fa ina ganin kai kaɗai ka zauna ko? Wallahi sai dai ka zauna kai kaɗai. Ya ce a me ya zafi? Tsabaki rashin sanin muhimmancin addini. To saboda haka duk lokacin da gaskiya zo mutane sai ga me? Sai ga kansu ya rabu. Kuma Allah yana haka ne saboda yamizal khabisa min at-tayyib. Allah yana yi dai tantance masu kyau da marasu kyau. Shi yasa ka ƙoƙari duk lokacin da ka ji gaskiya, kai me? Ka karkata ka bi gaskiya. Dole ka dawo da kishin addini. Mu dawo da kishin addini. Da shi sahabbai suka samu ɗaukaka, da shi tabi'a suka samu ɗaukaka, da shi atba'u tabi'ina suka samu ɗaukaka. Duk wanda kai ta littafin shi ya ce rahimahullahu radiyallahu anhu, kishin addini fa ya ja masa, ba neman duniya. A zamanin sa akwai masu kuɗi, amma me ka ji sunan su? Yanzu ko wani aka ce kunna a cikin sa baya akwai masu kuɗi da yawa ko? A ce ka lissafa guda uku a ciki, za ka sha wahala. Amma ka ce ka lissafa masu imani fa, za ka ta lissafo su. Za ka da addini ake samun ɗaukaka. Duk wanda yake son ɗaukakan duniya lahira to ya riƙe addini. Wanda kuma yake son ƙasƙancin duniya da lahira ya riƙe me? Ya riƙe duniya. Za ka ga ƙasƙanci tun a lahira, tun a nan duniya. So da yana cin ƙasƙancin duniya ba wai ka tashi baka da ko sisi ba. A ƙasƙancin duniya shine kana ganin aikin alkhairi ka kasa yi. Kana ganin Qur'ani a ɗakin ka sai dai kullum ka kakkaɓe ka ce kai Qur'an nan fa ya datti. Wannan shine bala'i da masifa da azaba da Allah yake maka a duniya. Kana ji ana sallan jam'i zaka me? A ce kai ba yanzu ba zaka wuce. Wannan shine azaban duniya. Sai haka yan uwa dole mu dawo cikin addini. Li'anna Allah bayyana lahum, ba su da uzuri sai da Allah ya ga musu bayani. Walakinnahum taraku hadhihi albayyinati fatafarraqu. Sai Yahudu wa Nasara suka yi watsi da littafin da Allah ya saukar musu, sai suka me? Sai suka rabu. Yahudu wa Nasara sun rabu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tafarraqatul yahudu, ko Yahuda sun rabu gida nawa? 72 ko 73? 71. Nasara ma haka. In ji waye? In ji manzon Allah. Yace al'ummansa ita ma ta me? Za ta rabu sau 73 ko 74. Yace kulluhum fin nari. Manzo Allah ce duka ƴan wuta ne. Inda kusa suna tarkice hadisin wai bai inganta ba. Dan sun san in suka yi wannan hadisi sun samu matsala. Wallahi a wani hadisi manzo Allah ya ja layi ɗaya sai ya ja wasu gefe. Ya ce wannan ita ce mai sabili, wannan fa turqatu shaytan.
Sahabbai suka ce wacce ce ɗin da ta shiga aljanna? Ya ce shine as-salafiyya. Na sha faɗa mu da za wasa, ko ka zama basalafi ko zama ɗan wuta kawai, ba wani na biyu. Dole ne ka zo kai addini Qur'ani da sunna a fahimtar me sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai mafita. To ka gani da gaskiya zo musu suka me sai suka ajiye ta. Mu yau mai muka ma Qur'ani tsakaninku da Allah, akwai wani a cikin wanda zai aiki sai ya fara duba Qur'ani mai Qur'ani ya ce, sai ya fara duba hadisi mai hadisi ya ce. Haka muka ajiye Qur'ani a gefe, sai Allah ya raba kawunan mu. Aya ɗaya ce muke amfani ta a arewacin Najeriya, fankihu ma ɗaba lakum masna wasu lasa wa ruba. Bai ma ƙara sau in kiftin sai da kai sa matsala sai tsaya. To wannan ɗin yake so. Haka mun kuma mai Allah addini fa, zuciyar muke bautawa, muna bin abin da ya dace ne sai mu ɗauka. To tsakaninku da Allah, idan Allah ya ba mu kan mu haɗu, Allah ya yi adalci? Allah bai adalci ba. Yahudawa sun bar littafin da Allah saka musu, Allah ya raba kansu. Mu ma yau mun zo mun bar littafin da Allah saka musu, sai Allah ya haɗa kanmu. Allah ya ce wa mallahu bi zallami lil abid. Allah bai zaluntan bayinsa. Saboda Allah adali ne. Abin da Yahudu suka yi Allah ya tsine musu, kai ma yau musulmi in kai Allah zai me? Zai tsine maka albarka. Abin da Yahudu suka yi suka shiga aljanna, kai ma musulmi kai zaka me? Shiga aljanna. Wai ita ce rayuwa. Wa tilka ayyamu nudawiluha bainan nas. Ita ce kawai rayuwar, ka daina yaudaran kanka. Shi yasa ka bincika kanka, a aiki na ya kama da na Yahudawa. Shi yasa a wani hadisai da yawa, man tashabba bi qaumin fa huwa minhum, man jama'a al mushrik ko kafir ne manzo aka ce fa innahu mithluhu. Duk ga sunan hadisai da yawa. Shi yasa dole dole mai zaɓen lahirar mu akan me? Duniya. Dan uwa, zaka bar duniyan nan. Yanzu karatun sati mai zuwa a cikin mu akwai wanda zai iya rantsewa za a yi da shi. To kuma baka riƙe addinin ba, kuma ga mutuwa tana binka, kuma kai baka riƙe addinin ba. Kai da safe sallan asuba a masallacin nan, masu sallah nan ba sa tunanin za su me? Ba mu je da nisa, isha'in da za mu tashi mu wallahi duk cikin bawan da ya sai rantse ce zai za a isha'i da shi. To mala'ika zai ɗauki ranka, ka riƙe, ka shirya? Kullum kaka da kwanta sai ka duba ka tambaye kanka, na shirya tafiya? Me na yi wa addinin musulunci? Dan addinin musulunci yana bin ka bashi. Every Muslim is an ambassador of Islam. Kowane musulmi ambassador na musulunci. Me kai wa addinin musulunci? In ka kawo mishi cikas, kun mishi munafunci, kun yi kaza, za ku haɗu da Allah, za ka yi bayani. Amma Allah yake cewa, wa qala ta'ala, Allah yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Allah ce kan mu zama Yahuda da Nasara wanda suka rabu. Yaushe suka rabu? Bayan su gaskiya ya zo musu. Kai ma yau gaskiya ya zo maka, Qur'ani ya zo maka, sunna ya zo maka, ka zo mu riko da shi mu bi shi. Wa qala ta'ala fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina. Allah ya saukar da annabawa masu bishara da masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitab, Allah ya sauko musu littafi bil haqqi, da gaskiya, li yahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi, domin su ma mutane hukunci akan abin da aka samu saɓani akai. Kai ka ce sallah za a sake hannu, ni na ce za a riƙe hannu, sai mu koma littafi mu ɗauka hukuncin Allah, mai Allah ya ce. Kai ka ce ɓarawo idan ya sata za a kai shi prison ko life imprisonment, mu kuma mun ce in ɓarawo ya sata a guntule masa hannu. Sai mu ce ai kai musulmi ne, to mu haƙura mu je Qur'ani, mai Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce, sai mu bi, shi kenan fa. Amfanin Qur'ani kenan fa. Shi Qur'ani hukunci zai a rayuwarmu. Amfanin Qur'ani ba ka zo kai ku ta musabaka da shi ba, kuna rera kuna ba ƴan mata suna kashe murya, muna ɓata lokacin ku. Ba amfanin Qur'ani ba kenan. Amfanin Qur'ani Allah ya saukar da shi liyahkuma la mutalil, dabi da ya hukunci a tsakanin jama'a. Ka samu saɓani da kai da me, da kai da wani ɗan uwanka a gona ne, a kasuwa ne, ba station za ku tafi ba. Ina ku tafi? Za ku je wajen alƙalin musulunci a buɗe Qur'ani, mai Qur'ani ya ce. Ko mu dawo mu yi haka, ko kuma ci gaba da zama a cikin wulaƙanci da ƙasƙanci, kuma a ƙarshe mu je wutan jahannama. Shikenan karatu. Shi yasa mun aje Qur'ani. Qur'ani ba kayan ado ba ne, Qur'ani constitution ne. Ma muka aje, muka ɗauka Qur'ani kawai daga sallah sai me, sai ɗaura aure, sai musabaka, sai gasa.
Mu muke so wai Allah ya mana rahama ta ina? Ya muke yaudaran kanmu ne? Qur'an da aka sako ba abin da muke da shi ba. An sako da Qur'an sai da kai dabburi ka ji tsoron Allah. An sako da Qur'an sai da kanta ka samu la. An sako da Qur'an sai da zama alkali a cikin iyalanka a duniya gabaki ɗaya. Sai muka ajiye gabaki muka ce ba ma so. Sai kuma Allah ba kan mu ade. Ba zai fayyu ba. Mun mutane zai yaudaran kansu ne yaudaran kansu. Wa makhtalafa fi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Allah ya ce fa mutane dama haka suke, ba sa saɓani sai lokacin da Allah ya sako musu da me da gaskiya, sai da mugunta ɗan adam da yake wa kansa, hassada da baƙin ciki. Idan ba mugunta muke wa kan baya za mu ajiye Qur'ani mu ɗau constitution. Idan ba mugunta muke wa kanmu ba, ka daina yaudara da mutane da yawa. Yanzu masu son constitution sun fi yawa musulman kuma yanzu ga baki ɗaya masu son constitution su ne kashi 99.9. Ka daina ruɗuwa da su, ana kan magana abin da Allah ya faɗa ne. Ka daina ruɗuwa da wai za a ce maka ɗan Boko Haram ne, wane ne kai wa, duk fita batun su. Wannan sunaye da suka sa kansu Allah bai san da shi ba. Amma na zuwa gaban Allah, duk wanda ya kuskure ya kama shari'a cikas, duk wanda ya kuskure ya amfani da constitution, na rantsi da Allah arni ne ba musulmi ba ne. Wallahi tallahi ba zai shiga aljanna ba har abada. Inda Fir'aun ya tafi nan zai tafi. To kai yanzu in ba hankalinka ya gushe ba, ya za ka sayo kanka tiket ɗin wuta da kanka? Me kaka me zafi? Shi za muka ce demokradiyyar nan ba dole sai kawai ka ce ba za ka yi ba, ba ta ƙare ba. Ba zan yi ba shi ke. Me yasa ba za ka yi ba? Ya sa wa Qur'ani da sunnan manzon Allah. Karatu ba ya ƙare. Amma yanzu masu cewa suna son manzon Allah su suke zage mu. Mun fa ce ya sa wa manzon Allah ne fa. Laifi ne dan mun ce ya sa wa manzon Allah. Saboda haka mu daina yaudaran kanmu. Allah ce fa hadallahu alladhina amanu, wanda suka yi imani. Me ma'anar imani fa? Shine al-imanu bil amal. Wanda suka yi imani da Qur'ani kuma suka yi amfani da Qur'anin a cikin rayuwarsu, wannan su ne suka yi imani da Qur'ani. Wanda ya ce na imani da Qur'ani a baki, amma sai mu ga idan matsala ya same shi za su ajiye Qur'ani su je mai wajen constitution a musu doka a musu hukunci, wannan bai imani da Qur'ani ba, ko da ya faɗa baki ƙarya yake. Shi yasa ita imani ba wai alƙaulu bil imani kaɗai ba ne, a'a, dole sai da me? Sai da aiki. Ka yi imani da Qur'ani, mu ga kullum sai ka yi tilawan Qur'ani, kullum sai ka tadabburin Qur'ani, kullum duk abin da ya same ka na hukunci zaka ɗauko Qur'ani ne. Wannan shine asalin wanda ya yi imani da Qur'ani. Wanda baya wannan abu guda uku kafiri ne da Qur'ani, bai imani da Qur'ani ba. Kaga shi kafiran suna da yawa. Wa ake wannan? Shi fa wani har yanzu a rayuwarsa tsakanin da Allah yana ganin cewa wai karatun Qur'ani sunna ce fa. Har yanzu mun da ba su gane ba. Wai ya ɗau Qur'ani ya karanta Qur'ani ya yi sumuli uku sumuli biyar yana ganin mece ce? Sunna ne fa. Wallahi ba sunna ba ne, wajibi ne. Wallahi duk wanda bai karatun Qur'ani a duniya zai ga matsala tun a cikin kabarinsa. Shi yasa dole ka samu kanka lokaci ka je ka koyi Qur'ani, ka je ka san me ya kunsa ma'anonin Qur'ani, sannan ka dinga tilawan Qur'ani, sai Allah ya sa ma rayuwanka albarka. Muna da aiki ba, muna da aiki. Ka koma ka je ka koyi Qur'ani, ka dinga karanta Qur'ani. Ya zama ka sa rana a 24 hours kana ba Qur'ani mai minti 20 kama mu ce da yawa. Ka gwada ga da rayuwanka zai kyau mana. Amma in ka gan shi a Qur'ani to wata ila ya zo masallaci ana sallah ko? In ka je aka ta Qur'ani to amin ɗin nan kawai da ake faɗa shi yake faɗa. Amin ɗin nan ba da ake cewa amin, ya ce amin shi shikenan. A ba dan wannan ba kana yaudaran kanka ba ne kuwa. Allah yake cewa sai shiyar da waɗanda suka yi imani. Yaushe Allah yake shiyar da kai? Sai ba ka yi imani Allah zai shiyar da kai. Kar ku manta mun yi wannan katin a cikin lamiya. Allah subhanahu wataala idan ya faɗa gaskiya, idan bawa ya ɗauka sai Allah ya taimake shi akan gaskiyar da ya ɗauka. Allah subhanahu wataala idan aka faɗa ma bawa gaskiya sai kai watsi da gaskiyar, sai Allah ya ƙyale ka da me da batanka. Wannan shine adalci na Allah. Ba wai kaga ga ce wai fihi min alhaqqi bi idnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah na shirya ga wanda ya so, kaga wanda ya ga dama zuwa ga me hanya mai dace. Aka ce ah to yanzu na bata, ya Allah ne ya ga dama bata ko ba haka kafirai suka ce ma Allah walau sha Allahu ma abadna min dunihi min shay nahnu wala aba'una. Suka ce wai da Allah bai ga dama ba ba mu shirka ba, iya amma ba za su yi ba. A wannan ai ƙarya ne. Saboda haka in ka ɗauka gaskiya sai Allah ya taimaka maka.
Idan ka ji gaskiya ka fara fada da ita, sai Allah me ya ƙyale ka da wannan gaskiya, ya ƙyale ka da wannan batan naka. Kun ga nan Allah bai ƙara maka bata ba, kaga shine adalcin na Allah. Shi yasa ba Allah yake shiyar da mutane ba, sai ka ɗauka gaskiya sai Allah ya taimake ka. Idan kai watsi ya ita fa, sai Allah ya kike ga shi. Za Allah ke cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun sha mazkura inna khalaqnahu min nutfatin ko hawaje da ake cewa inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Anan za mu dakata an Allah ya da abin ku fa'idi Allah mu ladansa, abin kuskure Allah ya yafe mana. Akwai mai tambaya? Wa alaikum salam. Na'am.
Za a yi sallah ko za su ɗaga ko za su kira wani da ke wanda daidai.
Abin da zuwa sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alqabd ko alwadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba sallah ya saki hannu ba. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ga wani ya sallah hannun shi suke sai umarce shi me ya sa hannu a kirjinsa. Na'am.
Wanda shafi nashi to ya ga sallah?
Eh, akwai sallah amma ya saba wa sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimta?
Na biyu, hada sallah yana ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba hada sallah ana ruwa ba. Mun sha ga mutane manzo Allah bai taba hada sallah ana me ana ruwa ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shine idan an yi sallar mangariba sai ruwa ko hadari ya faɗo, sai ya sa mai kiran sallah in lokaci ya ce mai as-salatu sallu fi rihabikum, ku yi sallah mai a gidajenku. Amma manzo Allah bai taba hada sallah sai da ruwa ba. Akwai lokacin da aka sati ɗaya Madina ana me ana ruwan sama, amma manzo Allah bai hada sallah ba. Saboda haka ba hada sallah.
Wani hada sallah to me
Yayi wasa da sallansa, dan in ka je lahira za a tambaye ka sallah rana kaza ka yi ta ba akan lokaci ba. Allah zai ce maka me yasa? In ka ce an haɗa ruwa ne, sai Allah ya ce to wani dalili kake shi cewa in aka haɗa ruwa, in aka yi ruwa a yi sallah, in ruwa ya sauko a da sallah? Babu shi, bai zuwa sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana iya haɗa sallah don wata uzuri, amma ba don ruwa. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallah wata ran ma ba ma uzuri ya haɗa sallah. Shi yasa wata ran Ibn Abbas shi rawaito hadisin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallah babu me ba halin tsoro ba kuma ba a halin tafiya ba. Wancan cewa ba a halin ruwa ba wannan shaz ne, bai inganta ba. Sai wata ran Ibn Abbas sai je ya samu wasu tabi'ai yana musu karatu. Sai lokacin mangariba aka yi mangariba, lokacin isha sai ya ga ba a sallah kamar yanzu haka. Sai Ibn Abbas ce da karatun shi. Sai wani ya zo ce Ibn Abbas as-sala as-sala, ya ce saqilatka ummuk, ya ce sallah, ce kai tafi can mu za ka nuna mu sallah, mu da muke sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An taɓa samu a Madina manzo Allah ya yi sallah ba tare da tafiya ko ba tare da me ba tare da tsoro ba. To sai masu suka ce to ya halatta idan akwai uzuri mai ƙarfi wanda zai kai a jirkita sallah sai a jirkita sallah, kamar karatu, kamar wani abu da zai amfani da musulmi ko musulunci. To an samu wasu sahabbai suke ta mai suna haɗa ruwa, suna haɗa sallah saboda me, saboda ruwa. To kuma aikin sahabi guda ɗaya bai zama me, bai zama hujja, musamman idan ya sa me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su kansu malaman da suka ce a haɗa sallah saboda ruwa suna da sharuɗa da suka kawo sosai. Suka ce dole sai ruwan da ya saka zazzaɓi. Akwai wanda ya saka zazzaɓi yanzu? Ba mu da lema ne? Ni ko ina gaya mutane ce ruwan da za a ce ana raba miliyan 100 a bakin layi, amma ba za ka iya zuwa ka amsa ba. Akwai ruwan nan? To sallan ka kare na mawayo? Sallan ka kare na? Za ka wannan suna wasa da sallan sai yanzu mutane suka ɗauka abin ma suka me suka dinga wasa da sallan. Yanzu mu a unguwarmu kawai in aka gari ya ɗaya duhu za a haɗa sallah. In an gama ruwa bayan minti 20 ma za su haɗa sallah. To ina ka samu wannan? Saboda haka suna wasa da sallah ne. Shi yasa da kai sallah lokaci bai yi ba, gwa kai sallah me lokaci ya wuce. Saboda lokacin ana cikin sharuɗan sallah shigar lokaci. To kai sallah lokaci bai shiga ba, wa zai amsa? Saboda haka a lahira za ka biya.
Da saura.
Wa alaikum salam.
To kamar wasu suna ta sanya, wasu suna kan tafiya.
Eh.
To na ga wasu suna haɗa sallah.
Na'am. Hada sallah a tafiya ya inganta daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine aljam'u mai suke taqaddimi wa ta'khir.
Idan misali yanzu zaka tafi Kano, sai ka tashi yanzu gida ƙarfe nawa? Ƙarfe 10 na safe. Ina ganin ƙarfe 1 kuna Kaduna ko? To akwai masallacin matafiya a wajen, sai ka haɗa sallanka, sai ka jawo la'asar, sai ka yi raka biyu azahar da la'asar. In ka ga dama ka ce ba za ka yi ba. In ka je Kano wajen la'asar sai ka janyo me azahar ka haɗa. Duk ya inganta daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Akwai tambaya? Alaikum salam.
A ganin kuma kowane masallaci ma da kuma ko wannan ba a wani masallaci na a da ya so a samu.
Eh. Wallahi sai ku sake sallah. Wallahi sai su sake sallah. Saboda ba su da dalili a Qur'ani. Shi musulunci ana kayi ne ko kuma me ka bari kawai. Yanzu kai sallah wani lokacin wa ya saka? In za ka sa malamin wuka a wuya bai sai ka mai dalilin wannan aikin da ya yi ba. Shi yasa ku daina bin su. Kana zuwa ga an ɗan yi haka ya ga yayyafi zai haɗa, ka ce ba da kai za a yi wannan asaran ba, sai ya ƙara gaba. Gwara ka je gida ka tara 'ya'yanka ko matanka ku yi sallah, ya fi maka alkhairi. Don in kai wancan sallan baka da sallah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Misali yanzu liman ya zo yana ba da sallah.
Eh.
Sai can kalan canji ya yi ko zai iya yanke sallah ne ko?
Me ya sami limamu?
Kalan alwalan shi.
A aulan shi ya yanke? Zai wuce, ya zai ci gaba da sallah? Zai wuce ne, zai yanke sallah sai ya ja wani a baya sai ya ajiye shi. Sai da ba an san sallar mutum ba tare da me da tsarki. Wasu malamai suna ganin ma yana cikin kafirci mutum ya yi sallah da gangan ba da tsarki ba. Na'am. Shi kenan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.